A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wato 8 ga watan 3, Rabiul Awwal, shekara ta 1448, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Wannan shine daidai da 21 ga watan August 2026. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Game da muka alƙawari, insha Allah wannan rana ce da za mu fara gabatar da karatuka sosai insha Allah, musamman abin da shafi karatun addini. Muna fata Allah ya ba mu nasara. A yau insha Allah za mu tattauna ne akan wato darajar ilimi da kuma darajar masu ilimi. Hakikanin gaskiya, akwai ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani waɗanda suke magana kan daraja ta masu ilimi da kuma daraja ta ilimi. Idan muka ɗauki aya a cikin Suratul Mujadala, aya ta 11, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Wato bi ma'ana shine Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗaga darajar wanda suka yi imani a cikin ku, sannan kuma Allah yana ɗaga darajar masu ilimi. Wato su masu ilimi, kaga bayan Allah ya ɗaga darajar su ta imani, to kuma ga daraja ta ilimi, kaga abin yayi biyu kenan. Isa Allah yake cewa yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Zai zama cikin Suratul Mujadala aya ta 11. Sannan idan mu koma nan cikin Suratul Zumar, da mu ga Allah subhanahu wataala cikin aya ta 9 yake ce mana: qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab. Allah subhanahu wataala yake cewa, shin da wanda ya sani da wanda bai sani ba za su zama ɗaya? Ba zai taɓa yiwuwa ba, shine amsa. Da wanda ya sani da wanda bai sani ba ba su taɓa zama ɗaya ba, wato kishiyar juna ne. Wato a cikin Suratul Zumar aya ta 9 kenan insha Allah subhanahu wataala. Sannan idan mu koma cikin Suratul Fatir, subhanahu wataala yadda yake nuna mana daraja ta masu ilimi a cikin al'ummar mutane shine Allah subhanahu wataala yaka ba su ma garanti akan cewa su ne masu tsoron Allah. Allah yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama inna Allah azizun ghafur. Zai zama cikin Suratul Fatir aya ta 18. Allah yake cewa inna ma yakhsha Allah, sande kadai masu tsoron Allah, min ibadihi, cikin bayin Allah, wato cikin bayansa kenan, shine Allah ya ce al ulama, su ne malamai. Wallahu azizun ghafur. Shine Allah yake shiga cewa innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Aya ta 19 da aya ta 20, aya ta 20, a 20 zuwa 21. To wannan kenan. Sai idan mun shiga cikin Suratul Daha, za mu ga Allah subhanahu wata'ala aya ta 114, Allah subhanahu wata'ala yake umarnin manzan Allah, yake umartan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wato ya ce Allah ya ƙara masa ilimi. Duk abubuwan da suke cikin duniya na dukiya, na azurfa da zinare da sauransu, amma Allah bai taɓa ce manzan Allah ya roƙi Allah ya bashi arziki ba, a'a, ko kuma ya roƙi Allah ya ƙara mai arziki ba, a'a, sai Allah ya ce, sai Allah ya umarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya roƙi Allah ya ƙara masa ilimi. Wato a cikin Suratul Daha aya ta 114 yake cewa wa qur rabbi zidni ilma, wa qur rabbi zidni ilma, ya Ubangiji na ka ƙara min ilimi. Kun ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam bai taba kallon wani abu ya ce Allah ya ƙara masa shi ba, amma sai shi ilimi, Allah ya ƙara masa ilimi. Saboda me? Saboda daraja ta ilimi. Sannan idan mu koma can cikin Suratul Ali Imran, Allah subhanahu wataala nan ma yana ƙara nuna daraja ta masu ilimi da ilimi. Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. A cikin wato zai zama a cikin Suratul Ali Imran insha Allah subhanahu wataala. Allah ya ce shahidallahu, Allah yana shaidawa, annahu la ilaha illallah, kuma Allah ya shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi, Wal mala'ikatu, da mala'iku su ma sun shaida, wa ulul ilmi, da masu ilimi, ma'abota ilimi. Wato kaga Allah nan ma ya faɗi daraja ta masu ilimi. To waɗannan ayoyi gaba ɗayan suna nuna mana daraja ta masu ilimi ne, wato daraja ta ilimi da masu ilimi. Shi yasa waɗannan ayoyi da muka kawo su gaba gaba ɗayan su guda biyar ɗin nan duka suna nuna mana daraja ta masu ilimi, insha Allah subhanahu wataala. Sannan bayan waɗannan ayoyi da mu ga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisai masu tarin yawa da suke nuna daraja ta ilimi da kuma daraja ta masu ilimi. Idan muka ɗauko hadisi a cikin wato Sahih Bukhari da Muslim, akwai hadisai da yawa da suke nuni akan haka. Hadisi na farko, Allah yana so nuna mana daraja ta masu ilimi. Sai Allah yake cewa, annabi yake cewa, al ulama'u warasatul anbiya, su malamai su ne magada annabawa. Wato wannan daraja ce a ce kai magajin annabi ne. Wato idan babu annabi, kai ne wakilin annabi. Kaga wannan ba karamar daraja da bace a ce a duniya kana wakiltar ko yau ko shugaban kasa ne a ce kai ne wakilinsa. Kaga wannan ba ƙaramin falala bace. Balantana annabi sukutun, shugaban duk duniya, a ce kai ne magajinsa. Ba ma annabi kaɗai ba, dukkan annabawan Allah na duniya kai magajinsu ne. To wannan ba ƙaramin falala bace, ba ƙaramin daraja bace. To kaga wannan hadisi yana nuna mana shi ma falala ta ilimi da masu ilimi. Kuma sannan wato wannan hadisi yana nan a cikin Sunan Abi Dauda. Sannan idan mu kuma wani hadisin ma wanda Muslim ya rawaito shi, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, wato sahala Allahu lahu tariqan ila janna. Wato man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila janna. Duk wani shiga wata hanya domin ya nemi wani ilimi, ya bi hanyar domin neman ilimi, ko ya je wani waje domin neman ilimi, to Allah subhanahu wataala zai sauƙa masa hanya zuwa aljanna. Kun ga wannan hadisin shi ma wanda Imam Muslim ya rawaito shi, yana nuna mana daraja wato ta masu ilimi. Sannan idan mu koma wani hadisin ba shi ma wanda Imam Muslim ya rawaito shi, a hadisin nan dogo da yake cewa iza matal abdu ko iza mata Ibnu Adam, idan ɗan adam ya mutu, in qita amaluhu illa min thalasin. Idan ɗan adam ya mutu, ayyukansa da su yanke, sai ayyuka guda uku su ne ba su yanke ba. Duk aikin da ɗan adam ya aikata a duniya, idan ya mutu za su yanke, sai abubuwa guda uku. Shine hadisin ya fara ce mana sadaqatun jariyatun, wato sadaka mai gudana. Wato mutum ya gina famfo, ko ya gina rijiya, ko ya gina masallaci, ko ya gina makaranta, ko asibiti, ko dai wani abu makamancin haka. Sadaqatun jariyatun, wato sadaka mai gudana. Au ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimin da ya koyar ake ta amfana da shi. Kaman ka je ka koyar da yara Alqur'ani, ka koyar da su hadisi, ka koyar da su yadda ake sanin shari'a ta musulunci, duk wata shawarwari na musulunci koyar da mutane wannan. Ko bayan ranka insha Allah ka bar baya, ka kafa ɗalibai da yawa, kana koya musu karatun addini, tun daga karatun Alqur'ani, karatun hadisi, har zuwa wato karatun fiqhu, kana je koyar da su addini. To wannan shine au ilman yuntafa'u bihi, ko kuma ilimin da ake amfana da shi, wannan shine dama muhallin shafin namu. Aw waladun salihun, ko kuma ɗa nagari ya da'u lahu, wanda zai dinga masa addu'a. Wato idan ɗan adam ya mutu, duk waɗannan abubuwan da su yanke masa, sai waɗannan abubuwa guda uku, wato sadaqatun jariyatun, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salihun ya da'u lahu. To waɗannan a taƙaice ne, insha Allah za mu ɗan dakata a nan wajen saboda yanayin lokaci. Insha Allah subhanahu wataala, a waɗannan ayoyi da makaranta a cikin Alkur'ani masu mai girma da waɗannan hadisan da makaranta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah sun ishe mu gane cewa masu ilimi da wato ilimi suna daraja sosai a cikin al'umma. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ilimi mai yawa mai albarka. Wato muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.